Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da safiya ta wannan rana Litinin 24 ga wata. Na zo ne in yi nasiha kuma in ja hankali akan wannan harkoki da muke yi na gidan dambe. Da farko zan yi kira ne kuma in yi jan hankali ga su masu gidajen damben. Wannan abubuwa da suke faruwa ya kamata ya zama izina kuma ya kamata su ɗau matakin gyara. Na farko, duk wa'annan yaran da suke damben nan su ne iyayen gidansu. Iyayen gidansu na farko wanda kuma a gurinsu ne suke sauka. To idan irin wannan abubuwa na rayuwa suna faruwa, to wajibin mutum ne ya ɗau mataki na gyara. Na farko shine shawarar da nake ba su, kowane irin ɗan dambe da ya zo gidansu su zaunar da shi, su yi alƙawarurruka idan da dama ma a kawo takarda a sa hannu cewa ka zo gidana za ka yi dambe, wajibi ne ka bi doka da oda, wajibi ne ka mutunta kanka, ka mutunta shi harkokin da ake na gidan dambe. Wannan ina ganin ita ce shawarar da zan ba su masu gidajen damben kuma na san za su fahimci saƙona. Sannan shawara da nake so in ba 'yan dambe, 'yan dambe ku sani wannan sana'a ce kuke yi. Sana'a ce kuke yi kuma sana'a ce wadda dukan mutum ake yi. Kuma wannan dukan da ake yi a ka ake dukan mutum. Duk wanda yake kallon dambe ya san in an tashi duka yawancin kisa to a ka ake dukan mutum ya faɗi. To ya ilahi, tun da safe ka sha sholusho, ka sha wiwi, ka sha ƙwaya, ka zo da daddare an dake ka, da yamma an dake ka. Wani lokacin wasan safe a wasu garuruwan an dake ka, ka yi shaye-shaye. Wato ɗan dambe wani mutum ne mai daraja, mai kima, especially a ƙasashen waje. Za ka ga mutum yana da sana'arsa, za ka ga mutum a gidansa ya ajiye kayan training. Abin da aka san ɗan dambe na ko'ina ne, ka yi training, ka ci abinci mai kyau, ka kyautata rayuwarka saboda shi ɗan dambe celebrity ne. Duk wanda ka gan shi yana dambe sama da mutum 1000 suke zuwa kallonsa, 1000 sama da haka. Dukanka ake yi. Ka gane yau da gobe za a iya kawo ƙarfin ka ya ƙare, tsufa zai iya zuwa maka, wannan sana'ar ta tsaya. Kuma da ku 'yan damben da mu masu ra'ayin damben mun sani wani ɗan damben a dambe guda ɗaya sai a liƙa mai 500,000, wani 300,000, wani 200,000. Maimakon ka yi amfani da wannan kuɗin ka yi sana'a, ka siyo kaza, ka siyo ƙwai ka dinga ci, ka samu wani gurin training ka je ka dinga yin training. Wannan shi ya kamata ɗan dambe ya dinga yi. Ka gyara rayuwarka, ka zauna tsaf-tsaf, ka ci kuɗinka sannan ka je ka nemi sana'a. Wannan shi ne ya kamata a ce ɗan dambe celebrity yana yi. Amma an dake ka, ka sha abu. Shi kansa iya shaye-shaye kawai yana sa mutum ya je wani abun. Ballantana a dake ka a ka kuma ka sha wani abu. Wannan muna kira ga su 'yan damben tunda babu lokaci, muna kira ga su su sani shaye-shaye haramun ne gurin mutumin da yake harkar doke-doke. Sannan wajibi ne ka nemi sana'a, wajibi ne ka mutunta kanka. Sannan ina kira da su supporters na gidan dambe da ƙungiyoyi wanda ake a ce wannan shine chairman, vice chairman na kudu, na gurmaɗa, na ko'ina ne. Sannan akwai fa ƙungiya wadda ita kanta wannan ƙungiyar takan aika saƙonta kowace irin jiha na cewa ta dakatar da ɗan wasa ko ta ci tararsa sannan a biya. Da dan Allah mu haɗu mu gyara harkokin yaran nan. Mu yi ƙoƙari mu tsaida yadda za a yi shaye-shayen nan a ce a cikin kashi 100 an rage 60. Sannan a kowane irin gidan dambe ciyamomin da mataimakinsu ya zamanto cewa suna zama da 'yan damben nan, suna jawo su jikinsu, suna nuna musu cewa fa wannan sana'a ce, shaye-shayen nan ba kyau, ga yadda za ku yi, Ku yi tsafta, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan saƙo guda uku da na bayar, masu gidajen dambe, su kansu 'yan damben, supporters, Allah ya sa wannan gajeren misali da na musu su ɗauka kuma mu gyara, saboda babu lokaci da zan zo ina ta wasu bayanai. Na gode. Sunana Isiyaku Magic, mai rubutun sharhin dambe, PRO a gidan dambe jihar Kano, Director Social Media a Damben Gargajiya Association of Nigeria. Na gode. Ubangiji Allah saka da alheri. Allah ya sa a ɗauki iya abin da na faɗa mai kyau.